Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsauriya, kashi na 25. Har ta gama cin abinci ta rufe sauran kawai ta ji nokin, miƙewa ta yi ta buɗe kawai, don ta yi tunanin wanda zai ɗauki abincin ne. Sai kawai ganin Jafar ta yi. Dan zaro ido ta yi, ta juya ta kalli ƙofar toilet sannan ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kai kai ne? Amma lafiya kuwa?" Matsa masa ta yi wuce sannan ita ma ta shiga jiki a sanyaye. Je tabbas mun yi baƙo. Baƙo kuma? Eh, yanzu fa wani ya shigo yana toilet ma. Ban gane ba. Ina nufin wani mai kama da kai, na yi tunanin kai ne. Subhanallahi. Yanzu menene abin yi? To amma sai kuma ta dafe kai ta ce, mu shiga kawai mu duba. Dole mu cire tsoro. Shiga suka suka duba ba su ga komai ba, don haka suka fito suka zauna duk a sanye. Kallon shi ta ce, je, ina ganin ya kamata kawai ka bar ni in yi aikin nan ni kaɗai, domin yana da haɗari sosai. Gaskiya ba na son ka samu matsala don Allah. Amal ba zai yi na baki a wannan yanayin ba, dole tare za mu je. Aikin yana da haɗari. Abin ya shafe ki, ni ma ya shafe ni Amal. Batun ma ki ce ba zan je ba bai taso ba. Amal ya isa haka. Dan Allah kar ki saka raina ya ɓaci. To shikenan ka yi haƙuri please. Murmushi yayi. Washe gari. Bayan ta yi wanka ta yi breakfast, waya ta ɗauka ta kira lambar Rahina. Tana ɗagawa ta ce, "Ina mama? Me ke faruwa ne Adda?" "Babu komai, ke dai ki kai mata waya." "To shikenan bara na kai mata." Yawwa. Tana falo ta same ta ta ce, "Mama ga Adda ta ce in baki waya." Karɓa ta yi, ta yi sallama tare tambayar ta lafiya. "Mama dan Allah idan akwai laifin da ne miki ki haƙuri ki yafe mu." Amal menene yake faruwa? Kuka ta fara sannan ta ce, "Akwai abu da zan yi mai matuƙar wahala da kasada. Na bar Najeriya a yanzu bana tare da Mahir. Ina fatan da ni da shi duk za ku taya mu da addu'a dan Allah." Amal ni fa ban fahimci abin da yake nufi ba. Hello? Hello? Amal ba kya ji na ne? Duba wayar ta ga Amal ta katse kiran, tana sa kira kuma ta ji a kashe. Salati ta wuyi, Rahina ta tambayi abin da ke faruwa ta faɗa mata, tare suka zauna jimami. Rahina ta nisa sosai ta kalli mama ta ce, "Amma mama ina kike tunanin Amal za ta je, me kuma za ta yi?" Na kasa kowane irin tunani Rahina, amma ni dai na san Amal tana da hankali, ba za ta aikata ba daidai ba. Amma har yanzu kwakwalwata ba ta hasaso min komai ba. To amma su daga Nijar ɗin ba su kira ki ba? Ba wanda ya kira ni. Bara na kira ya Mahfuz, ta faɗa tana miƙewa da sauri duk da na kafaɗarta. Wayar da ta ɗauko ta dawo falo tare da doka masa kira, tana shiga ko ya ɗaga. Rahina ko Amal ta zo nan? A'a, to ai mun kira mu tambaya ne domin ta kira mama a waya tana faɗan wasu maganganu. Gaskiya mu ba mu gane ba. Ta ce wai za ta tafiya ne wani abu ne ya taso. Mu ɗin ma haka ta faɗa mana. To ina Adda za ta shiga? Muna ta kiran wayar ta kashe. A dai bincika ko gidan yan uwa. Hankali dai a tashi ya ƙi yadda ya faɗa musu gaskiya, saboda mami ta ce idan aka faɗa abin zai iya ɗaga musu hankali. Ga mama ba cikakkiyar lafiya ba. Tana zaune tana karatun Alƙur'ani a cikin wayarta ta ji nokin. Miƙewa ta je jikin ƙofa ta tambaya. Jafar ya ce shine sannan ta buɗe. Kallon shi ta sama da ƙasa. Shi ɗin masu tsayawa yana kallon ta kafin ya ce, "Ki bani hanya mana, ko sai kin gama ƙare min kallo. So nake na tabbata jiya ɗin ne." Murmushi tare da shiga ɗakin yana faɗin, "Ke fa kin fiye tsoro." A da kenan ta furta tana zama a gefen gadon. Shi kuma yana daga kan stool. Kwafkin haɗa komai dan da wuri za mu tafi airport. Na gama, ta furta a sanye. A jiya zuciya ya soke sannan ya ce, "Amal, ki riƙa yawaita addu'a kuma kar ki saka damuwa a ranki. Ba ga nan a tare da ke ba." Hannu ta saka ta goge hawaye ta kalle shi ta ce, "Taimakon da ni maka bai kai a ce ka ɗauki wannan kasadar ba ce. Akwai haɗari sosai a cikinsa. To shin dama an ce dole sai daidai da abin da kika min? Amma ai ni bana so ka saka kanka a haɗari saboda kana da Afnan. Ki ma ai kina da Mahir mama da kuma Rahina. Amma dai idan mun je ba za ka je wurin ba, iyakar ka layin gurin kawai, ka bar na shiga na ƙarasa aikin. Amal dole tare za mu shiga domin ni zan zame miki garkuwa a gurin. Kuma kin ga ke kin fi ni ƙarfin baiwa, ni kuma na fi ki rashin tsoro. So za mu haɗu ni da ke da kuma baiwar da Allah ya mana, za mu karya asirin da aka yi wa Mahir. Ina mana fatan nasara. Muna tare da ita insha Allah. Yau na yi waya da su mama na ce su yafe ni su yi min addu'a, na cire layin a wayata domin kar su neme ni. Hakan yayi kyau, amma kuma aikin ɗaga musu hankali za ki saka su azalimi. Na kasa daurewa ne ji, amma kaga yanzu ko ba komai zan samu addu'o'i daga bakin mama. Haka ne, ni din ma yau zan cire layin wayata, zan bar shi a ƙasa har mu je mu dawo. To amma ya za mu da kayan mu bayan gurin da za mu shiga mai hatsari ne? Akwai wani friend ɗina a mazaunin New Delhi, so can za mu fara zuwa ma mu ɗan yi kwana 2. Na sanar da shi ni da matata za mu zo zan yi wani aiki ne na sati 2. A gaskiya ba zai yi mu je Delhi ba. Me yasa? Ko da mun je Delhi kar mu je gidan kowa, mu kama hotel mu kwana don mu ɗan huta tunda mun sha hanya. Washe gari kawai mu shirya mu je wannan gidan da aka binne asirin. Je wallahi idan ka ga Mahir za ka yi tunanin ba shi ba ne. Ka gan shi kuwa? Za ka tausaya wa Mahir wallahi. Ba na son mu ɗauki lokaci, sannan ba na son kowa ya san mun je India. Magana ki gaskiya ce, to kawai zan faɗa masa mun fasa zuwa ko? Eh hakan ma yayi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya rabbi. Amma ni ka san menene damuwata? A'a.
Ka san yanzu ban gani sosai sai da glass ɗin nan. In dai na shiga haske ko rana babu shi, idanuna zafi yake. Abin da za a yi shine kawai ki fara saba zama babu shi tun a nan, ki cire yanzu. Hannu ta saka ta zare glass ɗin ta kalle shi. Mai idanun mage. Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Kaga yanzu normal, bana jin komai. Dama yana ruwa ne idan aka haske ni ko na kalli haske ko kuma na shiga rana. Ki saba saboda a can komai ka iya faruwa." Haka ne, kawai zan bashi, ba zan ƙara sakawa ba, na ga za ta kaya. Allah ya baki lafiya. Amin ya Rahman. Kaduna State. Tana fitowa daga mota ta ƙara daidaita gilas ɗin gidanta. Lokacin gama Obimin ta yi, ta jefa a bakinta, sannan ta ɗauki jakarta ta rufe motar. Ƙara ƙarewa kamfanin kallo take kafin ta sauke takunta zuwa ciki. A gaskiya lafiya ta samu, yau ga Nur a gurin aiki. Murmushi ta kalli Sara ta ce, "Ya na ganki a nan kuma, ki da ke accountant office?" Wallahi kuwa, yanzu dai ya jikin naki? Da alama da kin ji sauƙi tun daga shakin soma fitowa. Wallahi kuwa jiki yayi sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya rabbi. But baki bani amsa ta ba, na ganki a reception, ya aka yi haka? A jiya zuciya Sara ta soke sannan ta dan juya ta ga babu kowa, ta kalli Nur ta ce, "Abubuwa fa gaba ɗaya sun caɓe, Nur. Ma'aikata gaba ɗaya ma take da rushe wallahi. Gaskiya Allah bai Mahir yayi ƙoƙari. Na san da yana da abin ba zai taɓa zama haka ba. Menene ya faru? Kina bani magana a cikin ki min bayanin yadda zan gane. Ganin ana ta fitar da kuɗi ya saka na sami Yallaɓai kamar na masa magana, ya ce zai duba, amma bai duba ba. Akwai na contract da ma'aikatan nan ta samu, kin san an samu ribar billions a ciki, amma babu. To da yake Mahir na kwance ba lafiya, ni kuma matsayina na mataimaki yake, sai na fara bincike don in gano abin da ke faruwa. Tunda ke ma baki nan, bare ki duba. Wallahi kwana na biyu da fara binciken, kawai sai aka maido da ni nan. Wai na yi laifi an fitar da wasu kuɗaɗe ta ƙarƙashin ofis na ba tare da amincewar kamfani ba. Da zan ta rigima saboda ni na san bana taɓa wasa da aiki na. Amma Mallam ya bani shawara kan in bar komai in koma inda aka bani, ko in haƙura da aikin in ba zan iya ba. Domin da sauƙi ma tunda ba su min sharan sata ba. Haka na haƙura na dawo nan. Yau kimanin wata na 5 a nan reception, an rage min salary ma. In faɗa miki, kamfanin nan ya zama na haɗin gwiwa, ba wai na mutum ɗaya ba. Komai ya lalace, Nur. To wai ina Kamal? Yana nan. Kin ga Sara, bara dai in shiga ciki dan ganin abin da ke faruwa. Okay, to shikenan. Da sauri Nur ta wuce kai tsaye office ɗin Mahir ta nufa. Tana turawa ta Kamal zaune shi da wasu maza guda biyu wanda san bata san su ba. "Nur," ya faɗa yana kallanta. Ita ma kallonsa take, yayi baki baki a kujerar Mahir. "To ku je mu ci gaba da aiki, zan nemo ku later." "Okay sir," suka faɗa sannan suka wuce suka bar office ɗin. Zama ta gami da zare glass ɗin idanunta. "Kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa?" Ɗan yatsa na fuska ta yi sannan ta ce, "Ban gane na yi kyau ba. So in na yi kyau da muka ame." Ba batun haka ba ne, kawai na faɗa ne a ban maganar. An bari. Yanzu dai ya na ga ma'aikatar ta koma wani iri, me yake faruwa ne? To, ni ma sai da na karɓi office ɗin Mahir sannan na gane akwai bashi da yawa da ake bin wannan kamfani. Dole muka saka shares da wasu kamfanin don mu samu mu farfaɗo da namu. Ni a iya sani na wannan kamfanin baya karɓar bashi sai dai shi ya bayar. Ni fa account office nake. Ya aka yi hakan ta faru ban sani ba. Ni din ma mamaki nake, kina account office ta hakan ta faru? So dan mu kawo gyara sai muka canza da ƙwararru. Kamar ya kenan? Ina nufin ke ma da na canza miki office zan mai da ke wani office din. Kamal, wace irin magana kake faɗa haka? Nur, calm down, zan miki bayani ai. Shiru sai tana kallon sarai a ɓace. Ba na son kina ɓata rai, ba a san kyakkyawa da ɓacin rai ba, dan Allah saki fuska. Ta zan saki fuska bayan kana faɗar wasu maganganu da ban gane kansu ba? Ka san ni da kai karta san karni. Kawai ka fito straight forward kai mun bayani. Murmushi ya sake yi tare da cewa, "Ki zo mu haɗu mu zama tsintsiya mu ci dukiya. Mu hau kai mu zauna mu murmushi rabon mu." Mikiwa tai tana masa kallon mamaki. Yarinya ne idan na bari ta baro jirgi na akwai matsala, na lura za ta yi taurin kai irin nasara. Don haka zan saka ta a side ta yi wa kanta. Hakura min ido ka ki cewa komai, ta yi magana tana kallon sa. A jiya zuciya ya soke tare da faɗin, "Kin tsallake wannan interview ɗin." Kamar ya kenan? Wajen zama ya nuna mata, "Zauna ki nutsu sai mu yi magana ko?" Kallon kujerar ta sanan ta zauna, "Ina jin ka." Kin san ta haka na gwada ma'aikata na gano masu munafuntan wannan kamfanin, wanda suke so a haɗa kai da su a cuci wannan kamfanin. To ke kin ci sa'a baki a ɗaya daga cikin su. San ban yadda da abin da kake faɗa ba, Kamal. Yanayin ka fa yana nuna kamar baka da gaskiya. Kin san tunda Mahir yadda ya sallama min komai, ke baki suke zo kina min kallon mara gaskiya ba. Bari ki ji, wallahi kin yi kaɗan na ɓoye miki wani abu. Wannan kamfanin tamkar amana ce aka damƙa a hannuna, don haka ba zan ci amanar kamfani ba. Shi yasa ma nake ɗaukar mataki ta hanyar fitar da wanda ba sa gudanar da aikin sa yadda ya dace. Allah ya sa da gaske kake. Ta miƙe tana shirin tafiya. Yace, "Yanzu a ƙarƙashin iko na kike, don haka ki san irin kalaman da za su fito daga bakin ki." Gajeren tsaki ta ja sannan ta mai da glass ɗinta ta wuce ba tare ta sake furta wata kalma ba. Mahir ma na gama da shi, bare ke da yake ƙarƙashin sa. Ƙaramin asiri ya isa ya tarwatsa rayuwarki, dan daga ganin ki baki da cikakken imani. Ya furta a zuciya na mai bin bayan ta da kallo. Kai tsaye Nuru office ɗinta ta nufa, tun daga farko ta ga an canza sakatare an kawo mace. Baiwar Allah, ki bari a yi miki iso. Kallon banza ta mata sannan ta ce, "Ba na buƙata haka." Wucewa ta shiga ciki. Abin da ya matuƙar bata mamaki shine ganin Salis zaune akan kujerarta. Salis da yake kasanta sosai. Zare gilas ɗin fuskar ta yi, ta kalle shi cike da mamaki. "Salis, me kake a nan kuma?" "Nuru, barka da dawowa."
Salis, ban magana wasa, ya na ganka akan kujerata. Juya kujerar ya kalle ta na wani mayan murmushi ya ce, Nur, wannan kujera a yanzu ta wace. Ta haka kuma? Tabbas. Ta yaya? Ni kuma na samu promotion ne? Ta bi baki ya gami da ware hannu. Wannan kuma Kamal zaki wa tambaya. Tun daga kame sai na kuma na tambayi Kamal. Durowa Salis ya janyo ya fito da wata farar takarda ya bata tare da faɗin, na so na kai miki har gida amma yanayin aiki ya hana. Karɓa ta buɗe ta karanta. Daguwa ta tana kallon Salis, shi kuma yana murmushi. Ta ya za a yi mayar da ni wannan fannin? Ai matsayin karatu na ya wuce nan. Amma ai kwazon ki bai wuce nan ba, domin ba matsayin karatu aka bi ba, kwazo aka bi. To ai ko da kwazon ne, ka san level ɗina ya wuce nan. Kai kuma san baka kai matsayin a mayar da kai accountant ba. Kenan hasada kike min. Furucin nashi ya bata mamaki. Ta kalle shi ta ce, "Yan Salis, kana ƙaramin ma'aikaci amma kake kallo na kana faɗa min magana?" Gudan ba laifinka ba ne, laifina ne da hannu baka yadda kana jin wasu sirrika na. Nur, a da nake kasanki amma yanzu saman ki nake, kuma ki shiga hankalinki. Idan ba haka ba wallahi zaki iya rasa aikin ki gaba ɗaya, ba ma kujera ki ta accountant ba. Ta yi tsaki sannan ta ce, "Wallahi ni da ke karta san kar ne. Kuma ka sani na rantse maka da Allah, idan ma akwai munamuna a cikin wannan abu to duk asirin ku zai tono. A tafin hannuna kake, Salis." Ke ce a tafin hannuna, domin duk wani sirrin ki na sani. Tun daga yadda kika fara nacewa mayar kina zagin Amal, sannan har auren ki da yanda yake ta sanya mayar da ke. To ai wannan personal life ɗina ce, kuma babu ta inda nace zan murƙushe wannan ma'aikata. Amma na kamar ƙoƙarin hakan yake ya mayar da company shi ya company. Sannan ya canza mutane office, ya mayar da wa'anda ba su cancanta ba. To zan yi bincike kuma tabbas sai na gano komai. Ina gama magana ta fitar ya ɓaci. A gurin Sara ta tsaya sannan ta ce, "Haka ma'aikata ta lalace?" Wallahi kuwa. Sara, ba zan zauna ina ganin wannan bakin cikin ba, gara na ajiye aiki. Haba Nur, me yasa? Sara, idan ma'aikata ta lalace har da Mahir zai riƙa kallo da lalata ma'aikata. Sannan takarduna sun fi ƙarfin a mayar da ni ƙasa wallahi. Don haka zan nemi wani aikin kawai. Kin san da aiki yake da wuya samu a yanzu? Ki haƙura ki zauna. Ba zan zauna ba Sara. Idan ban samu ba gara na haƙura gaba ɗaya. Tana gama faɗa kawai ta wuce rai a ɓaci. Ta buɗe mota ta shiga, tana ƙoƙarin rufe murfin da an riƙe. Ɗaguwa ta kalli kamar da ya riƙe mata murfin mota. Idan kika ce za ki shiga abin da babu ruwanki, daidai yake da rasa rayuwarki. Salis da ke gefen sa ya harɗe hannaye yana mata wani shi'in murmushi. Barazana kake min? Ba barazana bace, gaskiya na faɗa miki. Muddin ba za ki shiru da bakin ki ba. Kenan kai ka saka hannu wajen lalacewar ma'aikatan nan. Wannan ba damuwarki bace tunda babu kwandalarki a ciki. Bata sake cewa komai ba, ya saka mata murfin motar ta rufe gami da figar motar da ƙarfi. India. Kallon ta ya ce, "Ya zami da kayan mu? Ina ganin kawai mu bayar da ajiyar sa nan sai mun faɗa masa za mu dawo mu karɓa. Idan muka ba su kuɗi za su ajiye mana, tunda kaga ba za mu tafi da kayan sakawa da kuma passport ɗin mu can ba. Hakan ma yayi, kawai mu bar musu. Okay?" Sai da suka bayar da ajiyar kayan nasu kan kuma yi musu wani hasafi sannan suka nufi Napep suka hau. Kai tsaye unguwar suka ce a kai su. Yana suke suka tsaya suna ƙara kallon unguwar. Ban taɓa zuwa Indiya ba, gashi dalili ya kawo ni. Ni na taɓa zuwa, amma dai ni dalili gaskiya ban taɓa zuwa nan Mumbai ba. Kallon shi dai sanan ta ce, "Ci gaba na faɗuwa yake. Allah ya ba mu ikon yin wannan aikin cikin nasara." Amin ya rabbi. Tafiya suke suna bin kwatancen da Aniya ta yi musu. Gani suke sun fara fita ma daga inda mutane suke. A daidai gidan suka tsaya, babu gicin kowa a ariyar. Gidan ya tsufa ya yi tsatsa sosai. Kallon Jafar ta yi jikinta na bari ta ce, "Je ina ki yi addu'a, amma kafin nan ina so na yi magana da ki." Kallon shi take ba tare ta ce komai ba. Amala, idan Allah ya ban fito ba, ina so ki roƙa min yafiya a gurin Zarina da dangina, sannan kuma ina son Afnan ta dawo hannunki da zama. Da sauri ta shiga gaban gidan ta tare da hannun sannan ta ce, "Dan girman Allah je kar ka shiga, kar ka halaka rayuwarka saboda ni. Idan akwai wanda ya cancanci mutuwa a cikin mutu ni ce. Ni dai gaskiya ka jira ni a shiga in fito kawai." Amal, ba zai yiwu ba. To ni kuma ba zan taɓa yadda ka shiga ba. Ganin tana bata musu lokaci ya saka shi matsar da ita sannan ya shiga. Ita ma rantsa ido ta yi addu'a ta shiga. Ji suka yi wata irin ƙara da ba su taɓa ji ba da gurnani. Amal kuwa a ruɗe ta nufi gate ɗin sai gani ta rufe ruf. Kallon gurin take tana ƙara jin faɗuwar gaba. Ki kwantar da hankalinki kin ji, kar ki tsorata. Kai kawai take gidawa tana ƙara ƙarewa gidan kallo. Kana ganin gidan kasan tsohon gida ne sosai. Tafiya suka fara suna ƙarewa gidan kallo, gini a gidan kala-kala. Kasar da ke ƙasa baki kiran haka take, duk gidan yayi yana sosai. Suna tafiya suna ƙara kaɗi yana. Wata ƙofa suka gani wadda za ta sare mutum da cikin gidan. Shi ne a gaba, Amal na biye da shi. Sai da ya kore yana sannan ya buɗe, sai ji an buga masa na abu a fuska, sai ganin shi ya faɗi fuskar shi wanke da jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, je dan Allah ka tashi, ta furta hankalinta a matuƙar tashi. Sun kuyawa dai sai gani ta ya cafko ta, haƙoransa sun zama wasu baƙaƙe zaƙo-zaƙo, haka farcen sama. Tana ƙoƙarin juyawa kawai ta ji an farɗe ta zuwa cikin gidan. Faɗuwa ta sai da ta bugu, ta ɗago cikin tashin hankali ta kalle shi, ta ga sifar shi ta ainihi ta dawo. Tana yunƙurin tashi kawai daga an fara jan shi, yadda sauri ta tattaro sauran ƙarfinta ta miƙe gami da ban shi. Amma kafin ta ƙarasa tana an ja shi a cikin wani ɗaki, ƙofar ta rufe ruf. Bugun ƙofa take cikin tashin hankali tana kuka iya ƙarfinta, ranta kamar zai fita saboda baƙin ciki da takaici. Jin abu ya ɗaga kan goshinta ya saka ta ɗaga kai sama, bata ga komai ba. Hannun da ta saka ta taɓo ruwan ta kalli hannunta, kawai ta ga jini ne.
Wata mahaukaciyar ƙara ta saki a take a gurin ta sume. Kamar daga sama ya ji ana jijjiga shi, ya buɗe ido a hankali. Ganin inda yake saka shi shi ma matuƙar tashin hankali. Gurin da yake gaba ɗaya green ne, wani babban ɗaki ne, wasu halittu ƙanana ya gani sun tunkaro shi gadan-gadan suna yaƙi haƙora. Da gudu ya miƙe, sai kuma ya tuna ruwan addu'ar da ke tare da shi. Don haka ya zura hannu aljihu ya janyo goran ya buɗe ya zuba a hannu tare da watsa musu. Ai ko ihu ya ji wani sauti da bai taɓa ji ba, sai kuma suka ɓace bat. Wata ƙofa ya hanga, don haka kai tsaye nufe ta, yana buɗewa ya ga wani ɗakin karatu ne duk yayi yana. Layi layi ya dinga bi har ya kai ƙarshe, sai ganin mutane ya an sassagale su, jini malala a jikinsu dukkansu a mace. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya furta tare da rantsa idanunsa. Ha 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 ha. Wannan mahaukacin dariya kawai yake ji, babu wani abu da ya karaɗe ɗakin face wannan dariya. Rantsa ido yana addu'a, shi kam ya san tashi ta ƙare. Ji ta gaba ɗayanta a cikin ruwa, a hankali ta buɗe ido, ta fi sakan 30 kafin ta gane a kuma wanka take, gaba ɗaya a ciki yake da jini. Wata mahaukaciyar ƙara ta kurma gami da fita a firgice. Gani ta jinin ya fara zuba yana biyo ta. Gudu take tun ƙarfinta, ganin wata ƙofa ya saka ta buɗe ta faɗa tare da rufewa. Jikin ƙofar ta tsaya tana mai da numfashi sai da ta ji ta samu nutsuwa, sannan ta ga inda ta kawo kanta. Ɗakin gaba ɗaya na ce a cikinsa sai targace, gaba ɗaya ɗakin a hargitse yake. To ba ma wannan ne abin tashin hankali ba, ƙwarankwal ne barjik ko ina a ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta a fili. Sai kin cire tsoro sannan zaki iya ceto rayuwar Mahir. Nuwa da magana wannan aljanna ya saka ta dake, ta fara kutsa kai cikin ɗakin tana yan waige-waige. Wurin da yana take ko sai ta saka hannu ta cire sannan take wucewa. Wata durowa ta gani tana motsi, don haka tana inda durowar take gadan-gadan. Har za ta buɗe sai kuma ta fasa. Babu yanda za a ce akwai wata halitta mai rai kuma mutum a cikin wannan gida. Ji dai kamar motsi a bayanta, don haka ta ɗauki wani ƙarfi a gefe ta juya a fusace. Ai ko ta ga wata yamutsatsiyar halitta ta miƙo dogon hannunta duk gashi tana neman cafkar Amal. Ai tana ɗaga wannan ƙarfen ta dire shi a kanta. Wata mahaukaciyar ƙara ta karaɗe ko ina. Ta ji an fara yaren Indiyanci, sai gani ta yi sama. Wata iska ce ta ɗauke ta ta doka ta a jikin bango. A gurin ta faɗi bata suma ba, amma ta jiga ta sosai. Jini ne kawai ke fita ta hancinta da kuma bakinta saboda ta datse haƙoranta. Ta fi mintuna 10 a nan inda take kafin ta miƙe cikin jin jiki, duk jikinta ciwo yake mata. Laliban hanyar fita take daga ɗakin, tana tafiya tana jan ƙafa. Jin an ƙara taɓa ta ya saka ta juyo. Ganin wannan mata ya saka ta ƙara firgicewa, haƙoranta zaƙo-zaƙo haka farcenta. Fatar ta a tattare take, ga jikinta duk gashi ne fari fat. Cafko Amal ta yi Amal ta goce, amma dai har ta ƙarshe ta a wuya. Da gudu ta faɗa ɗakin, ita ko ta yi sufa ta dira a gabanta. Kar ki manta da addu'a ko da ba ma tare. Ita kaɗai ce za ta cece ki. Ta tuno da maganar Jafar. Dan haka ta fara karanta Ayatul Kursiyu. Ai kuwa tun wannan aljanna ta fara zama wani hayaki baki tana nufa wani wurin. Da sauri Amal ta fara bin gurin. Bayan dokawar da aka yi masa a bango, yana jin an karce shi a wuya tabbata wannan ciwon a jikin Amal yake, shi kuma raɗaɗin yake ji. Jan kafa yake, duk inda aka buga ta haka gurin ke masa ciwo. Kofa ya fara lalube inda zai bar ɗakin, yana taɓa ƙofa ya ji ta gam a rufe. Yana ta ja tun ƙarfinsa amma ina ƙofar ta ƙi ta buɗe. Yana watsa wannan ruwan addu'a sai ya jaji kuma ta buɗe. Hamdala yayi sannan ya fita farfajiyar gidan inda suka fara shigowa tun farko. Amal ganin hayakin ya fita ta saman ƙofa ya saka ta buga ƙofar da ƙarfinta, ai kuwa ta buɗe. Sai ga ta a farfajiyar gidan. Hayakin take bi yana tafiya, Jafar ya hango ta. Da sauri ya ɗan so ya zo inda take, ita kuwa tunta take kafar dan ba mata cikin hayyacinta a lokacin. Amal ya furta amma ya ga bata ko kalle shi ba. Sai tunanin ba ta son wannan hayakin ya bace mata ne, da bai san menene ba. Don haka ya bi su. Wani sashen suka ƙara shiga suka fita ta ƙofar can baya, sai ga su a daidai swimming pool ɗin gidan, wanda gaba ɗayansa jini ne a madadin ruwa. Hayakin gaba ɗaya ciki ya faɗa, tuni jinin ya sauya launi ya zama baƙi ƙirin. Kawai gani ya Amal za ta faɗa. Cikin tashin hankali ko ya fusgo ta, tana juyowa ta jifa da shi ji kake tim ya bugu sosai. Amma kan bai hana shi tashi ya watsa mata wannan ruwan ba, a take a gurin ta faɗi. Da sauri ya karasa gabanta, hannu ya saka ya jijjiga ta kafin a hankali ta buɗe ido ta kalle shi. Amal ya furta a raunani. Je ta faɗa ita ma, amma magana ta bata fito ba, sai dai leɓanta da ya motsa. A hankali ya miƙe zaune gami da dafa hannayenta a ƙasa. Ruwan ya kalla ya ga ya koma sakalar ruwa. Sannu ya furta yana kallanta. Ita ma shi take kallo kafin ta ce, ina suka kai ka? Ni ma kawai tashi ne na ganna a wani wurin. Yanzu menene abin yi? Ni fa ko alamar bishiya ban gani ba a gidan nan. Sai wahala da muke ta sha. Kusan awoyin mu 5 amma ba alamar za mu gani. Gaba ɗaya jiki na ciwo yake ba gabar da bata min ciwo, sai kuma ta fashe da kuka ta kalle shi ta ce, na san ni tawa ta kare ba zan rayu ba a gidan nan zan mutu. Dan Allah ji ka samu ka kuɓuta daga wannan bala'i. Hankalinsa a tashe kalle ta ce, ki daina saka tsoro ko fargaba ko kuma tunanin ba za mu fita ba. Dole za mu fita daga gidan nan, ya faɗa cikin ƙaraji tare da miƙewa tsaye. Ita ma miƙewa ta yi, ya kalle ta sannan ya riƙe hannunta gam, karo na farko a rayuwarsa. Idan ka riƙe hannun Amal a wannan gida, to babu yadda za a yi ku rabu, kuma menene tare zai same ku. Sannan wannan riƙe hannun nata zai zama tamkar kun haɗi baiwa ku guri guda ne. Zai wuya ku cutu. A daidai hannunka na hagu daga ƙarshen wani swimming pool da ke gidan, a nan bishiyar take, amma ƙarfin addu'a ku ce kaɗai zai iya bayyana ta. Nuna magana aniya ne suka yi fige Amal suka ƙarasa ƙarshen bangon hagu sannan suka zauna. Bai saki hannunta ba har lokacin, Amal za mu yi addu'a ba ka kautawa, wannan bishiya tana nan wurin. Kai kawai suka gyaɗa ta fara addu'a shi ma yana yi.
Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 26. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika.